Rasulullah. Yau 23 a watan Safar 1446 hijiran ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai 17 a watan Agus 2025 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam. Insha Allah muhadarar mu ta yau sai kasance a cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya Bada'i al-Fawaid, wanda wayarsu ilmomi ne wanda daban da mutane da suke kushewa a cikin malamanmu da kuma sufaye, wayansu abubuwan da suke nasabta mutane da bid'a da shirka da sauransu. Insha Allah a cikin littattafansu zai ba su ilimi kyauta, musamman ma ga wannan mutumin da ya fito a Kano yake kushe sufaye irin su manya-manyan malamai kamar irin su Imam Busiri da sauransu. To wannan ya kawo cewar littafin da suke dogara da shi na malaminsu mako ba a kai sa. Insha Allah zai tabbatar mana, kuma ya tabbatar mana a karatun da ya shuɗe, kuma yau ma zai sake kawo mana wayansu ilmomi da insha Allah za mu karu. Saboda haka kowa ya nusantar da hankalinsa ya samu zama karatu, insha Allah za a fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدر المقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na yau zai ɗauki nukoci da dama. Daga cikinsu akwai tabbatar da cewa Ibn Qayyim al-Jawziya yana kofan littattafai na malamai, kuma za mu ba da tabbacin hakan a aikace, kuma za mu shigo cikin waɗansu matsaloli da suka shafi abin da ya kawo magana. Uwa, na farko dai dalilin wannan majalisin shine nasabtawa da aka yi na al-Imam al-Busiri zuwa ga jahilci. Kagan zaka nasabci ko kuma zaka jingina mutum zuwa ga wani abu, ya zamanto wannan abin da ka nasabta shi zuwa gare shi, ka nasabta shi ne a aikace, a ilmance. Na ɗaya, me dalilin da yasa aka jingina mishi jahilci ko aka ce masa shi jahili? A dalilin wannan manzuma nashi, ko kuma ya zamanto burda ko hamziya a cikin biyu dai, wannan shine dalili. Don kasancewarsa manzuma shine dalilin da yasa ya zama jahili. To sahabbai da suka yi wallafe-wallafe na shi'iri da sauransu daga farkon zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan lokacin, su me yasa ba jingina su zuwa jahilci ba saboda wannan manzuma da suke yi, ma'ana baitoci da suke yi? Ko kuma ya zamanto wannan baitocin dalilin da ya sa aka jingina mai su zuwa ga jahilci kasancewarsu yabo ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don har ka yi baiti ka yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai mai da mai shi jahilci jahili. Wa'inda suka yabi Ibnu Taymiyya cikin Uqudud Durriya da baituttuka kusan 1000, su kuma me za su zama?
Da irin baitin da Albusiri ya yabi ma'aiki, da irin baitin aka yabi Ibn Taymiyyah. Amma ba cewa masu yabon Ibn Taymiyyah da baituttuka jahilai ba, sai dai a cewa masu yabon ma'aiki da baituttuka jahilai. Ko kuma saboda kasancewar baituttukan nan sun ƙunshi tarihi da siran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To na farko, a yi rubutu da baiti ko kuma a yi rubutu da nasiri shine zai mai da mutum jahili? Sabida me? Sabida koyar da tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya mai da shi jahili? Ko haka ne? Ƙur'ani yana ɗauke da ilmomi. Daga cikin ilmomin Ƙur'ani akwai ba da labarai. Wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Haka kuma ayoyi da dama Allah madaukakin sarki ke ba da labaran mutanen farko saboda a sanya nutsuwa cikin zukaken muminai, a kuma tabbatarwa kafirai ga makomar waɗanda suka gabata, waɗanda suka yi irin aikin ku ga makomarsu. Amfanin ba da labaran kenan. Don har za a sanya nutsuwa cikin zukaken mutane da ba da labaran wasu annabawa, to da ba da labarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a samu nutsuwa shine mafi aula. Ana wallafe-wallafe ta baituttuka a cikin ilmomi da dama. Za a iya samu an yi baituttuka don tabbatar da ilmomi irin su tauhidi. Akwai baituttuka da suke magana kan tauhidi, malamai da suka wallafa baituttuka akan tauhidi, akwai akan fiqhi, akwai akan usulul fiqhi, akwai kuma akan mustalahul hadis, akwai kuma akan balaga da kuma lugha da tarihi da sira. Daga cikin wayannan abubuwan gaba ɗaya ba mu ga jahilci ba, sai dai ilimi. Amma ka jingina Busiri saboda wayannan baitutukan da ya na yabon ma'aiki da kuma bayyana sirar ma'aiki jahilci. Mai faɗin hakan an bai ba da hujja akan jahilcin ba, ya nuna mana jahilcin a cikin abubuwan nan guda uku da muka ambace su ba, to dawar banza yayi. Kuma mai busirin mai manzumar dama ya riga ya bayyana hakan tun da farko da cewa wadda awi malam tuqimu alaiha bayyinatin abnauha ad'iya. Wayannan masu bayin Allah, masu nasabta bayin Allah zuwa ga jahilci da su kansu gada suka yi daga magabatansu, irin su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ba sabon abu ba ne, domin su Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah ko Buhari da shehunan Buhari ba su tsira ba, yadda suke sukan su, suke sukan fiqihin su, suke sukan riwayoyin su a bisa jahilci da son zuciya. Kuma za mu dawo da bayanan gaba ɗaya saboda fahimtar, a kuma nuna gurin, a kuma karanta su, a san abin da ake faɗa haka yake. Na farko, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya da shehin sa Ibn Taymiyyah sun soki fahimtar Buhari da kuma fiqhin Buhari da malamansa a cikin Sahih Bukhari. So fiqhin Bukhari da suka soka a cikin Sahih Bukhari suna da yawa, amma za mu ɗauki ɗaya a babin misali. In ka duba cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa: innahu amara al-mu'minina an yusallu qu'udan idha salla imamuhum qa'ida, وقد تواتر عنه ذلك ولم يجئ عنه ما ينسخه، وما ذاك إلا سدا لذريعة مشابهة الكفار حيث يقومون على ملوكهم وهم قعود، كما علله صلى الله عليه وسلم. وهذا التعليل يبطل قول من قال إنه منسوخ، مع أنه دعوى لا دليل لها عليها.
Kaga yadda yake sokin fiqhin Bukhari da malaminsa, cewa yayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni in har limami yana sallah a zaune, mutanen da suke bayansa su ma su zauna. To wannan hadisin yace yayi tawaturi, yace kuma babu wani hadisin da ya zo ya goge shi. Yace ma'aiki yayi hakan ne saboda ya yanke zari'ar mushabaha, kamanta kafirai a lokacin da sun kasance suna tsaye, sarakunansu suna zaune. Wannan ta'alilin ya tabbatar mana cewa duk wanda ya faɗi cewa hadisin nan an goge shi ba gaskiya ya faɗa ba, maganansa baya kan gaskiya, tare da cewa wannan maganan da'awa ce ba ta da dalili. Kaga yadda ya soki wannan maganar, amma mutane da in ba su sani ba sai su ɗauka kamar magana ne ya yi shi a ilimi kuma bai taba fiqhin malamai magabata, sahabbai, tabi'ai, atba'i tabi'in da kuma Bukhari da Muslim ba. A'a, ba haka bane. Ya san abin da yake faɗa, kuma ya san wayanda suka ce a hadisin nan an goge shi, kuma tare da cewa ya san su, saboda kama sunan su zai kawo a matsayinsa rauni cikin ɗaliban ilimi, shi yasa ya ƙi ya kama suna. Ya san wanda ya ce hadisin nan an goge shi. Dalili da yake ƙoƙarin ya kawar shine akwai a cikin Bukhari kitabul adhan, babu inna maj'al al-imam, daga Aisha Ummul mu'minin take cewa فجعل أبو بكر يأتم بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم والناس بصلاة أبي بكر والنبي قاعد. Kaga nan Aisha ta tabbatar cewa a ƙarshen lokaci ma'aiki yana sallah a zaune, sahabbai suna bin shi a baya a tsaye. To Bukhari da ya rawaici wannan hadisin sai ya ce qala Abu Abdullah al-Bukhari, qala al-Humaydi, Abdullah ibn Zubair al-Humaydi, babban malamin Bukhari, daga gurin malamin sai ya rawaici cewa qawluhu, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisi idza salla jalisan fa sallu julusan, wannan huwa fi maradihi al-qadim, wannan farkon rashin lafiyan sai ya faɗi haka. Duk lokacin da limami ya zauna yana sallah, ko ma ku zauna, mutanen baya ko ma ku zauna. Wannan a farkon lokaci ya faɗa. Sai ya ce summa salla ba'da zalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jalisan wan nasu khalfahu qiyaman. Daga baya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a zaune kuma sahabbai sun yi sallah bayansa suna tsaye. Sai ya ce lam ya'murhum bil qu'ud, a ƙarshe dai bai ba su umarni su zauna ba. Wa inna ma yu'khadhu bil akhir fal akhir min fi'li an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hakan ya nuna wancan hadisin da yake cewa in limami yana sallah a zaune kuma ku zauna ɗinnan an goge shi. In ka duba cikin Bukhari kuma kitabul marda, babu idza ada maridan fa hadarat as-salatu fa salla bihim jama'atan. Bukhari ya rawaici hadisin sai ya kara da cewa qala Abu Abdullah al-Bukhari qala al-Humaydi qawluhu fa sallu julusan hadha al-hadith mansukh. Kaga ne anan shi al-Imam al-Humaydi, malamin al-Imam al-Bukhari, yana ce hadha al-hadith mansukh, wannan hadisin an goge shi. Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa lam yaji anhu ma yansakhu, babu wani abin da yazo na goge shi. Kaga ne shi malamin Bukhari yake cewa لأن النبي صلى الله عليه وسلم آخر ما صلى قاعدا والناس خلفه قيام. ما yake sassan a ƙarshen lokaci da ya samu rashin lafiya ya yi sallah zaune kuma sahabbai suna bin shi a tsaye, suna masu tsaye. To ka gani, ka yi mukarana tsakanin maganganu guda biyu, za ka fahimci sukan da Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyya suke wa Bukhari da fiqhin su da malaman su. Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa lam yaji anhu ma yansakhu wa hadha at-ta'lil minhu yubtilu qawla man qala innahu mansukh. Ka gani, bai kama sunan ba, ya ɓoye sunan ya zage su, ya ɓoye sunan ya zage su, saboda kama sunan zai kawo matsala. Ha'inci a cikin ilimi, ai inda gaske da gaske kake yi babu ɓoye-ɓoye. Tunda al-Humaydi yake cewa hadal hadis mansukh, ba wai sai ka ɓoye sunan ba. A faɗin Humaydi da Bukhari cewa hadisin nan an goge shi ɗin nan ba gaskiya bane. Zahiri zaka fito ka faɗa kawai, amma saboda ha'inci.
Ka gani ya ɓoye sunan kar mutane su fahimci cewa yana sokin Bukhari. Sai ya ce lam yaji anhu ma yansakhuhu wa hadha at-ta'lil minhu yubtilu qawla man qala, yana nufin al-Humaydi shaykh Bukhari, innahu mansukh. Yace ma'a anna dhalika da'wa la dalila alaiha. Da Allah ku fahimci nan guri, tare da kasancewar faɗinsa haka, faɗinsa cewa hadisin nan an goge shi, wa ya faɗa? Al-Humaydi ya faɗa. Wa ya nakalci hakan? Bukhari. Aina? A cikin Sahih Bukhari yake cewa hadha al-hadisu mansukhun wa qad salla akhira ma salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qa'id wan nasu khalfahu qiyaman. Ka gani cewa ya tabbatar da cewa wancan hadisin da yake cewa fa idza salla jalisan fa sallu julusan, wannan hadisin an goge shi da hadisin ƙarshen nan. Malaman hadisi su suka tabbatar, kuma su Bukhari su suka tabbatar, su Humaydi su suka tabbatar, kuma daga Aisha aka tabbatar da haka. Amma Ibn Qayyim al-Jawziya saboda biyan bukatan wayansu, ma'ana wayansu mutane da suke tsayawa shahunnansu, ka gani, dan kada su samu hujjan haka, sai ya je ya goge, ya rushe maganan malamai don ya tabbatar da ra'ayinsa. Yake cewa me? Yake cewa ma'a anna hadha da'wa la dalila alaiha, wannan ba shi da dalilin kwata-kwata. Kuma ka kawo maganar Humaidi da yake cewa hadha alhadith mansukh li'annahu akhir ma salla salla qa'idan wan nasu khalfahu qiyam wa dhalika fi maradihi alqadim, thumma salla ba'da dhalika jalisan wan nasu khalfahu qiyam, lam ya'murhum bil qu'ud, innama yu'khadhu bil akhir fal akhir min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Abin wannan babu misali na kawo muku duk cikin Ilamul Muwaqqi'in, sai dai kawai soke-soke da rushe-rushe na maganganun sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in yake yi, amma da yawa mutane ba za su gane ba, sai ka leka littattafan malaman, daga nan za ka fahimci da wa yake nufi. Na san da su duk malaman da ya soka, na san da wuraren su, kai har Imam Malik bai bari ba, amma bai kama sunan ba. Yake cewa wannan ai maganan yara ne, wasan yara ne kaza. Duk lokacin da ya kawo fatawar da babu duk duniya in ba Imam Malik ba ya faɗe shi, ba zai kama sunan ba, sai ya ci kace-kace da Imam Malik da sunan yana wa maganar raddi, amma ba zai kama sunan ba. Ka gani? To ire-iren mutanen nan ba malamai ba ne, ba malamai ba ne. Ana girmama malami ne saboda ya girmama malamai, amma yanzu su rushe malaman suke yi. Wannan ababin misali na kawo maka. To yanzu bai koshi riwayar Aisha ba ne na cewa su Abubakar suna sallah a tsaye bayan ma'aiki lokacin da ya yi rashin lafiya na ƙarshe shi yana zaune yana sallah? Ba Aisha take faɗan hakan ba? Shin ma'aiki sallallahu alaihi wannan lokaci ya ba su umarni su zauna? Ba su zauna ba. To ya manta da wancan maganar nasa ne? Bai manta ba. To shi Bukhari da shehinsa Al-Humaidi ba su fahimci hakan ba ne da suka ce hadisin nan na farko an goge shi? Sun fahimce shi. To me yasa suka yi ijma'i akan cewa duk lokacin da hadisai guda biyu suka yi ta'arudi, in ya zama to na farko, in ya zama to an san na farko an san na ƙarshe, to za a tabbatar da na ƙarshen ne saboda shi ne wanda ya goge na farkon? Wannan ijma'i ne na malamai. Kuma ya dawo da wani kiyasi fasidi fi muqabalatin nassi, wanda aka yi ittifaqin cewa alqiyasu fi muqabalatin nassi fasidul wad'i wal i'tibar, aka ce fasidul i'tibari ko fasidul wad'i wal i'tibari, duk ɗaya ne. Shi kam duka biyu ya ɗauka, saboda akwai lokacin da ya kamata a ce fasidul wad'i wal i'tibar, akwai lokacin da ya kamata a ce fasidul i'tibar. In maganan naka yana da ɗan mashiga, za a ce fasidul i'tibar. In maganan naka tun daga asali zuwa ƙarshe ba shi da madogara, sai a ce fasidul wada'i wal i'tibar. To wannan rushe-rushe da suke yi na fiqhin malamai magabata tun daga sahabbai har zuwa ƙarshe, wannan babu misalin da dawo muku da shi. Kuma rushe-rushe da suke yi na hadisan Bukhari da Muslim, mutane da yawa ba su sani ba, sun ɗauke su ahlus sunna. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Masu rushe sunnan ma'aiki ne. Babu misali zan baku kaɗan daga cikin maganganunsu da littattafansu, zan kawo muku su.
Riwayar Bukhari da Muslim ba su tsira daga gurin Ibn Taymiyyah ba, an soke su, an yi musu kaca-kaca, kuma da ra'ayi da son zuciya. Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake kwatanta su da hakan a cikin Fathul Bari, yake cewa Ibn Taymiyyah yana rushe hadisan ma'aiki da mujarradin tawahumi da ra'ayi kawai. Da ra'ayi yake rushe hadisan ma'aiki. Waye yake faɗa haka? Ibn Hajar al-Hafiz shi yake faɗa haka. Kuma za mu nuna muku hakan a aikace. In ka duba sharh hadisi Imran, ya rawaici hadisin nan na Imran da yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Ya kuma rawaici hadisin nan na Abi Muawiya da yake cewa kana Allah wala shay'a ma'a. Duk ingantattu ne. Amma Ibn Taymiyyah da yake hadisin bai biyo ta ra'ayinsa ba, sai ce ne wal lafzani al-akharani, wayannan alfazai guda biyu na Bukhari da kuma na Abi Muawiya, duk ya ce lam yathbut wahidun minhuma abadan, kowanne su ba su tabbata daga ma'aiki ba. To tahaddi da za mu yi musu gaba ɗaya, gaba ɗaya, ban yi istisna'i ba, gaba ɗayan duniyar wahabiyanci nake ta. Banda Ibn Taymiyyah, tun daga faruwar Bukhari, rubuta Bukhari da aka yi har zuwa wannan lokacin, a kawo min banda Ibn Taymiyyah wanda ya rushe wannan hadisi, a kawo min shi. Wanda ya ce wannan lafazin kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu bai tabbata daga ma'aiki ba, banda Ibn Taymiyyah, a kawo min shi. Kuma a kawo mana dalilin da yasa ya faɗa. Har yanzu ba za ku iya faɗa ba. Dalilin da yasa ya faɗa kan ba su isa su faɗa ba. Wanda ya faɗi kafin Ibn Taymiyyah ba su isa su faɗa ba. To me ake so? Me ake so a tabbatar? In ba ku isa ku kawo mana dalilin da yasa Ibn Taymiyyah ya ce lafazin nan bai tabbata ba, mu za mu kawo. Kuma a rubuce a cikin littafin za mu kawo shi. Ku yi wa kanku, ku samo wa kanku mafita, ku samo mana dalilin da yasa Ibn Taymiyyah ya kore wannan lafazi. Ba ku isa ba. Kuma na biyu, ya kore lafazin Muslim. Lafazin Muslim ɗin da aka rubuci daga Ibn Abbas, humul ladina la yarqun. A cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa kada rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaici cewa fihi, a cikin sahihinsa, wala yarqun, kaliman wala yarquna, ya ce wa huwa ghalat, wannan kuskure ne. A cikin riwaya, a cikin kuma a cikin fatawansa kuma ya sake cewa wa riwayatu man rawa, kaga munafurcin su da ya ce Muslim ya rawaici hakan, ka gani ya ke kama sunan Muslim din a nan, sai ce wanda ya rawaici cewa la yarquna ɗin nan, riwayan nan tasa da'ifa, rauninniya ce, ghalat, kuma kuskure ne. To tahaddi na biyu shine a kawo min duk duniyar musulunci, a kawo min mutum ɗaya da ya bi Ibn Taymiyyah kan wannan, an ba Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya ba. Dama shi dama duk lokacin da Ibn Taymiyyah ya daga kafa, to a nan shi yake ajewa, saboda munafurci. Shi raunana wannan san mai na Ibn Taymiyyah ba. Ka duba cikin Miftahu Daris Sa'ada da ya kawo hadisin, shi kuma ya biyo malamin sai ce ne wa sabata fi sahihain, bayan ya tabbatar cewa fa ya tabbata cikin Bukhari da Muslim fi wasu 70,000 humul ladina la yaktawun. Da ya karanta na Bukhari sai ya ce kala, sai ya sake cewa zada Muslim wahdahu, Muslim kuma shi kadai ya kawo yayi ƙari na cewa wala yarquna, ya ƙara wannan lafazin. Sai ya ce fa sami'tu shaykh al-islam Ibn Taymiyyah yaqul, na ji Ibn Taymiyyah yana cewa bai isa ya ce wani malami ba, bai isa ya kawo banda Ibn Taymiyyah, bai isa ya kawo wani malami ba. In ko kai ka isa ka kawo. Shi da Ibn Taymiyyah suka ce hadhihi ziyada, kalimar da aka kara na cewa wala yarquna ɗin nan, wahmun min rawi, wahmi ne daga wanda ya rawaici hadisin. Yana nufin wa Sa'id ibn Mansur yake nufi, hafizi ne, malamin Bukhari ne, amma shi din da kansa ma aka jingina mishi wahami. Sai kuma ya kara da cewa ba wai Ibn Taymiyyah ya ce lam yakul nabiyyu wala yarqun, ma'aiki bai taba faɗan cewa wala yarqun ba. Kuma ga hadisi yana cikin Bukhari, daga yana cikin Muslim, kuma daga malamin Bukhari aka rawaici wannan lafazin. A kawo mun duk duniyar musulunci malamin da ya riga su faɗa.
Babu. A bayan su wanda ya faɗa? Babu. Ibnu Taymi, Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya kara masa yadda, da ya dawo da maganganunsu, yadda ya yi musu kaca-kaca, za ka yi mamaki. Ita wayannan ba malamai ba ne, wayannan munafukai ne, wayannan masu ɓata addini. A rubuce cikin Fathul Bari, bayan ya karanta wannan riwaya ya yi kaca-kaca da su. To ba a nan kadai ba ne suka tsaya. Wannan shimfiɗa muke yi in uwa, saboda mu ganar da ku cewa ba wayannan mutanen suna nasabta malamai ne zuwa jahilci, ba Busiri kadai ba ne. Za mu zo kan Busirin manan gaba, za mu zo kan kuma wannan littafin Bada'i'ul Fawaid shi manan gaba. Yadda suke wasa da hadisan ma'aiki nake gaya muku, ba wai sunan ma'aiki suke so ba fa, rushe sunan ma'aiki suke so, kawai inda ya musu daɗi suke ɗaukawa. Ba su tsaya nan ba fa kawai. Da yawa hadisan Bukhari an raunana shi, shi Ibnu Qayyim da Ibnu Qayyim al-Jawziya sun raunana shi, hadisan Muslim sun raunana shi. Misali zan baku yadda zaka gane cewa suna raunana hadisi a bisa ra'ayi, hadisi a bisa ra'ayi, kuma suna karɓan hadisi a bisa ra'ayi. Ku fahimci abu ɗaya, zan baku misali. Misali na farkon shine hadisin Anas da yake cewa inna abi wa abaka finna, da hadisin Anas ɗin da yake cewa la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ard man yaqulu Allah Allah, da hadisin Anas ɗin da yake cewa, da hadisin Anas ɗin da yake cewa kanat al-habashatu yazfinuna bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yarqusun wa yaquluna muhammadun abdun salih, muhammadun abdun salih. يقول فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا يقولون؟ قالوا يقولون محمد عبد الصالح. Bai yi magana ba. Ka gani suna rawa, suna wasa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna yabon ma'aiki, suna cewa Muhammadu Abdul Salih, Muhammadu Abdul Salih. Suna wasan su, suna wake-waken su. Ma'aiki da ya ce me suke faɗa, aka ce suna cewa kaza kaza, sai ya shiru bai yi magana ba. To ka gani wayannan hadisan gaba ɗaya daga waye? Daga Hammad, Sabit, Anas. Wannan ma daga Hammad, Sabit, Anas. Wannan ma daga Hammad, Sabit, Anas. Sai suka leke, suka kalli hadisu zikr ismil mufrad dan, suka ce ƙarya ne. Kuma hadisin isnadi ɗaya ne fa, Muslim ya rawaice shi ta hanya ɗaya ne fa. Sai suka ga hadisin da ma'aiki yake cewa inna abi wa abaka fin nari, a wannan gaskiya ne. Sai suka kuma ƙaraso kan hadisin da hadisin wake-wake, a yi wake-wake a yabi ma'aiki sassan, a yi tsalle-tsalle, a yi kuma kaza-kaza. Shi din ma a isnadin ne fa, daga Anas, daga Hammad din ne, daga Sabit din ne, daga Anas din ne, duk isnadin su ɗaya ne fa. Duk isnadin su ɗaya ne. Biyu din suka ce wannan ai yana koyar da wake-wake, wannan kuma yana koyar da Allah Allah, kamar zikiri yake nufi, wannan kuma yana koyar da iyayen ma'aiki suna cikin kaza. Ka gani, to mu ɗauka na iyayen wayannan ba gaskiya ba ne. Wannan ɗan isnadi shi yake ingantar da hadisi. Me yasa gaba ɗayansu ba za su inganta ba? Eh? Da me ake ingantar da hadisi? Da isnadi. Haka ne? Me yasa hadisai guda uku su zo a isnadi ɗaya, ku ɗauki ɗaya ku bi ku bar biyu? Ra'ayi ne, ba biyu kadai ba ne fa suka bari. Wannan babin misali na dawon ku su. Duk sun bari sai hadisin inna bi wa baka finna shine kadai gaskiya. Amma hadisin la taqumu sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah ƙarya ne. Hadisin da yake cewa kanat al-habasha yazmilun bayna yadayhi wa yarqusun wa yaquluna muhammadun abdun salih ƙarya ne. Sauran hadisan gaba ɗaya ƙarya ne saboda ba su je daidai da son zuciyarsu ba. Ba nan kadai ba ne suka tsaya suna inkarin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya yi inkarin hadisin kusufi bi salasi ruku'atin wa arba'i ruku'at. Ibn Hajar ya yi masa raddi. Wannan ya ishe. Haka kuma ya yi inkarin hadisin Malikud Da, wanda aka zo kan makabartan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake roƙonsa a yi musu addu'a bayan rasuwarsa a zamanin Sayyidina Umar. Ya yi inkarin wannan hadisi a cikin Qa'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila.
Ya yi inkarin kuma hadisin, ya yi inkarin hadisai da dama. Kuma dama Larabawa suka ce ala ahliya tajri barakash. Shi da ya yi inkarin sauran hadisai, sai su mabiyan nasa kuma da suka zo su ma sun yi inkarin hadisan da su suka yadda kuma. Dama abin kame kame ne, ba addini ba ne. In addini ne tsayuwa ake yi sak, amma da yake kame kame ne, ka gani su kansu mabiyansu na yanzu suna wa su Ibnu Taymiyan inkarin akan wayansu abubuwa. Misali, hadisin saka laya, Ibnu Taymiya shi yana da kyau, ya ɗauce shi a cikin Majmu'ul Fatawa, ya kuma tabbatar da shi. Ibn Qayyim ya rawaice shi a cikin Bada'i'ul Fawaid, ya tabbatar da shi. Ya rawaice shi a cikin Bada'i'ul Fawaid, ya tabbatar da shi. 385, 385, 385, ka ji shi yake cewa: حدثنا إسماعيل بن علي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة قال: سألت سعيد بن المسيب عن المرأة تأتي الرجل فيطلق عنها السحر، فقال: لا بأس. فقلت لأحمد بن حنبل: أحدث بهذا عنه؟ قال: نعم. وفي رواية حممت فكتب لي في الحمى: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وبالله ومحمد رسول الله، يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وأراد به كيدا فجعلناهم الأخسرين، اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، اشفي صاحب هذا الكتاب بحولك وقوتك وجبروتك، إله الحق، آمين. Kaga wannan laya ne ana sa jiki daga Ahmad ibn Hanbal zuwa sahabbai ana karanta. Kai hasili ma akwai hadisi na Abdullahi Ibn Umar ibn Amr ibn al-As a cikin Sunan Abi Dawud. Ma'aiki ya koya musu addu'a, akwai 'ya'yansu da ba za su iya haddan addu'an ba, an yi rubutu a takarda ana sawa wuyansu. Haka akwai shi a cikin Sunan Tirmizi. Malaman musulunci sun yi ittifaki akan ja'izi ne. A cikin Muktasar ana karanta shi, a cikin Mudawwan ana karanta shi, a cikin kuma Majmu' Sharhul Muhazzab na Imam Nawawi ana karanta shi. Kai ma har ma a cikin Mughni na Ibnu Qudama, malaman mazhaban Hanbaliya, ana karanta shi. Kai har Ibnu Taymiyya cikin fatawansa ya tabbatar da haka. Haka kuma hadisin shan rubutu, shi ma ka ji shi yake cewa daga riwayan Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal, yake cewa: yuktabu lil mar'ati idza asra alaiha alwilada fi jamin aw shay'in nadhif: la ilaha illa Allah al-halim al-karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka'annahum yawma yarawna lam yalbathu illa ashiyatan duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar, thumma tusqa wa yundahu bima baqiya duna surratiha. Ana karanta. Ibn Ahmad, Imam shi Ibn Taymiyyah da kansa ya ɗauki riwayan Ahmad ibn Hanbal ɗin nan ya saka shi cikin Majmu'ul Fatawa, ya tabbatar da shi. Amma su mabiyan na yanzu suka ce a ba mu yadda ba, ba mu yadda da shan rubutun ba. To su ake bi? Eh, abin da su wancan suka yi wa sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da magabata shine wa'ancan wayannan ma suke yi musu, amma a rashin sani, a rashin sani suke yi musu. To haka kuma an kaso ko kan hadisin carbi, ɗaukar carbi da aka tambayi Ibn Taymiyya ya ce wa amma abduhu bil hasa wa nahwuhu fa hasan, amma ɗaukar carbi yana da kyau. Wa kana min as-sahabati man yaf'alu dhalik, daga cikin sahabbai akwai masu carbi. Wa qad ra'a an-nabi ummul mu'minin tusabbihu bihi wa aqarraha ala dhalik. Ma kima ya ga matansa sun ɗaukar carbi a gidansa bai hana su ba. Wa ruya anna Abu Hurairah kana yusabbihu biha, an rawaici daga Abu Hurairah shi ma yana da carbi yana addu'ar sa. Kaga wannan waye yake faɗa haka? Ibn Taymiyya. A ina? A fatawarsa. Suna gani suna karanta, amma wai hana mai carbin shiga masallaci ma suke yi. A can ma'aiki matansa suke ɗauka carbi a cikin gidansa. To carbin da aka ɗauki a cikin gidan ma'aiki, kai za ka hana mutum ya ɗauka ya shigo cikin masallaci? Wani irin fatawa, wace irin sunna kake yi ne da ya fi sanin ma'aiki, da ka fi sanin ma'aiki sunnar ma'aiki? Eh? To shi yasa nake gaya muku ba sunna a gaban su, ba sunna bace a gaban su. In sunna ce a gaban su, me yasa Ibn Taymiyya da ya ce wa kana min as-sahabati man yaf'alu dhalik, cikin sahabbai akwai masu carbi, Ibn Taymiyya ya faɗa haka. Sai na ɗaukar carbi ban bi sahabban ba ne?
Ya fi sahabban a faɗin wa? A faɗin Ibn Taymiyyah. Amma da yake su dama ba addini ba ne a gaban su, sai a ce carbin aikin biɗa ne da sauransu ko? Kenan ni da wa muka yi bid'ar? A faɗin Ibn Taymiyyah, ni da wa muka yi biɗar? Ni da wane za mu kasance yan biɗar a faɗin Ibn Taymiyyah? Tunda ya ce wa kana min sahaba man yaf'alu dhalik. Cikin sahabbai akwai masu carbi. Yace wa qadra a ummul mu'minina tusabbihu biha fa aqarra ala dhalik. Ya ga matansa suna da carbi ya bar su. To mu su waye yan biɗa? Da ya mana da bakinka, ko ya zama makaryaci ko kai ka zama makaryaci. Dole cikin biyu ɗaya ne ai. To ka gani, son zuciya ne, ba addini ba. Shi yasa malaman mazhaba gaba ɗaya sun yi ittifaqi akan carbi. A mazhabar Malikiya, in ka duba Suhnun, ka duba tarjama na Sahnun bin Sa'id. In ka duba tarjamarsa, yana alƙalanci, yana yanke hukunci fa carbin nan a wuyansa yake yana addu'a. Malami ne na biyu a mazhabar Malikiya a zamanin su Imam Malik. Rayuwarsa da rasuwan Imam, haifuwarsa da rasuwan Imam Malik babu shekara 3 a tsakani. Shi ya watsar da mazhabar Malikiya duniyar musulunci. Amma yana da carbinsa kuma a wuyarsa yake addu'arsa, yana alƙalancinsa. Haka aka gada. Ga sahabbai suna ɗaukar carbi, amma wannan duk ba hujja ba ne, duk ba hujja ba ne, wayancan duk ba malamai ba ne. Har ma wani yayi takama yake yi, ni ba za mu bar, mu ba za mu bar wani mai carbi ya shigo cikin masallacin ba. To kana da masallaci ne? Masallaci ba na musulmai aka ci, musulman ga iyayensu aka ci, kai masallaci kake da shi? Eh? To kaga masallacin mu an maida shi wani abin gidansu, abin musulunci, abin musulman duniya, shi ya maida shi na gidansa, sai wanda yake so zai shigo. Ba ma musulmi ba, a wanda yake son yake so yake. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a masallaci yake ɗaure kafirai dan su musulunta, dan su musulunta. A lokacin da ma'aiki yana zaune, balarabe jahili ya zo ya shigo cikin masallacin, ya buɗe wandonsa, ya zauna ya yi fitsari, har sahabbai su nemi su hana shi, sai ya ce musu ku bar shi ƙarasar. A lokacin nan wannan mai carbin in zai shigo yi masallaci ya ce a ba za a shigo masallacin mu ba, kana da masallaci ba iskanci kake so ke. To kafin mu shigo cikin jahilcin Ibn Taymiyyah, kafin mu shigo cikin jahilcin Ibn Taymiyyah, bari mu nuna muku kofe-kofe, ma'ana kofin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake yi a cikin littafin malamai, musamman cikin wannan littafin Al-Bahr al-Muhit, mujalladi 12 yake da shi. Na dawo da na farkon saboda karatun gaba shi ma zan taho da abubuwan da aka ɗauka daga cikin mujalladi na biyu, na uku ma za mu zo, na hudun ma za mu zo, na biyu za mu nuna muku gurare, za mu nuna muku gurare da aka saci maganganun malamai, aka maida su nasu, aka sa musu wani suna. Wannan kuma ba wannan littafin kadai ba ne ba, littattafai da dama na Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim Jawziya sace sace ne kawai. Duk mun san su kuma duk muna da su. Na farko, ka duba cikin Bahrul Muhit, za mu fara dama farkon tafsirin da za mu fara da bismillah, za mu fara dama mu karasar. Abu Hayyan a cikin Bahrul Muhit da ya sai magana kan bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce fihi min durubil balagati naw'an: أحدهما الحذف وهو ما يتعلق بالباء في بسم الله، والحذف قيل لتخفيف اللفظ ولكن في حذفه فائدة. Kun ji wannan magana? Ibn Qayyim cikin Bada'i'ul Fawaid, gashi nan cikin Bada'i'ul Fawaid, shi kuma ya ce fa'ida li hazfi al-amil fi bismillah fawaid adida. Ka gani, adida ne kawai ya ƙara. Ka gani, walakin fi hazfihi fa'ida, fi hazfi bismillah, fi hazfi al-amil fi bismillah fawaid. Ka gani, kuma wannan maganan Duk duniyar musulunci, duk littattafan musulunci ba za ka samu ba sai a littafin Abi Hayyan ake samu. Da ma an samu wani littafin za a ce a wancan aka ɗauko, amma tun da ba a samu a wani littafin ba sai a wannan, ka gani ƙofa aka yi kenan. Na ɗaya kenan. Sai Abu Hayyan ya ce, ku ji fa yadda yake satan maganarsa: zalika annahu mawtinun la yanbaghi an yuqaddama fihi siwa zikrillah. Shi kuma ya ce minha annahu mawtinun la yanbaghi an yataqaddama fihi siwa zikrillah. Sai ya ce Abu Hayyan ya ce falau zakarta al-fi'la wa huwa la yastaghni an fa'ilihi lam yakun zikrullah muqaddaman. Ibn Qayyim ya ce falau zakarta al-fi'la wa huwa la yastaghni an fa'ilihi kana munaqidan lil maqsud. Abu Hayyan ya ce wa kana fi hasbihi mushakalatu al-lafz lil ma'na. Ibn Qayyim ya ce fa kana fi hasbihi, fa'un ne kawai da wawu yake canjawa. Fa kana fi hasbihi mushakalatu al-lafz lil ma'na. Ibn Qayyim, Abu Hayyan ya ce walakin yuhzafu al-muqaddaru li yakuna al-lafz fi al-lisan mutabiqan li maqsud al-qalb. Ibn Qayyim ya ce walakin la naqulu hadha al-muqaddara li yakuna al-lafz mutabiqan li maqsud al-janani. A can ya ce li maqsud al-qalbi, anan ya ce li maqsud al-janani. Ka gani, al-janan da al-qalb duka abu ɗaya ne. Ka gani, Abu Hayyan ya ce kama taqulu fi salati Allahu akbar. Ibn Qayyim ya ce kama taqulu fi salati Allahu akbar. Abu Hayyan ya ce wa ma'anahu akbar min kulli shay. Ibn Qayyim ya ce wa ma'anahu akbar min kulli shay. Abu Hayyan ya ce wa huwa an la yakuna fil qalbi zikrun illa Allah. Ibn Qayyim ya ce wa huwa an la yakuna fil qalbi illa Allah wahda. Sace sace ne wannan. Na farkon kenan. Na biyu, Abu Hayyan ya ce akan matsalar تأول السهيلي قوله سبح اسم ربك بأنه أقحم الاسم تنبيها على أن المعنى سبح ربك واذكر ربك بقلبك ولسانك حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان. كنت أننا أبو حيان سي ابن قيم الجوزية بل الجواب الصحيح في سبح اسم ربك أن الذكر الحقيقي محله القلب، فصار المعنى سبح ربك بقلبك ولسانك واذكر ربك بقلبك ولسانك، فأفحم الاسم تنبيها على هذا المعنى حتى لا يخلو الذكر والتسبيح من اللفظ باللسان. Ina bambanci yake? Abu Hayyan ya ce li'anna dhikra bil qalbi muta'allaquhu al musamma al madlul alayhi bil ismi wa dhikru bil lisani muta'allaquhu al lafz. Wannan na Abu Hayyan ko? Ibn al Qayyim ya ce li'anna dhikra al qalbi muta'allaquhu al musamma al madlul alayhi bil ismi duna ma siwahu wa dhikru bil lisani muta'allaquhu al lafz ma'a madlul. Kun ji ko? Abu Hayyan ya ce ma ta'buduna min dunihi illa asma'an annaha asma'un kadhiba ghayru waqi'a ala haqiqa fakannahum lam ya'budu illa al-asma' allati ikhtara'uha wa hadha min al-majaz al-badi'i. Ibn Qayyim ya ce ma ta'buduna innama 'abadu al-musammayat walakin min ajli annahum nahaluha asma'an batila kallati wal uzza hiya mujarradu asma'in kadhiba batila la musamma laha fi al-haqiqa fasammuha aliha fa'abaduha. Ina bambanci yake? Abu Hayyan ya ce al-ismu huwa al-lafzu ad-dal bil wadi ala mawjudin fil ayan in kana mahsusan wa fil adhan in kana ma'qulan min ghairi ta'arrud bi binyatihi liz-zaman wa madluluhu al-musamma. Ma ku ji Allah, ku ji kha'inci da ya so yayi sata, ya ce al-ismu ɗin dama al-lafzu ne ai, an sani ai, al-lafzu al-mu'allaf min hamzati al-wasl was-sin wal mim din shine al-ism ɗin kenan. Ka gani, ya ɗauki harafin, a maimakon ya ce al-ismu sai ya ce a'a, al-alif was-sin wal mim. Kaga munafici. A dama al-ismu shine ayi alif is sin mim, shine al-alif. Amma shi anan da ya ce al-ismu huwa al-lafzu dal bil wadi ala mawjudin, sai ya ce a al-lafzu al-mu'allaf min alif was-sin wal mim. Sai me bambanci? Yana so yayi wa wasa, yayi wa mabiyansu ne wasa da hankali.
Sai ya ce kuma kaga yadda yake, sai yana so ya fassara maka ism din menene don ya sa maganganu tsakani. Sai ya ce ismu ibaratun anil lafzi al mu'allafi min az-zai wal ya'i wad dal. Dama zaidu ism ne ai, zai wal ya'i wad dal shine zaidu, dama shine ism din ai. Wannan duk maganan banza ne. A wanda aka ce al ismu ya wadatar kawai, ya gani? Sai ya ce, ji ba, sai ya ce wal lafzul mu'allafu min zaid, lafazin da ake ce masa al-ism. Kaga dai daga nan tukunna ma ya zo kan maganan Abu Hayyan yake cewa ibaratun an shakhs al-mawjud fil ayani wal azhari wa huwa al-musamma. To me bambanci da Allah? Dama al-ism shine alif sin mim. To me ism din shine zai zai ya dal, zaidu shine ism din ko? Wannan maganan ba shine bukatan ba, in ka ce ism din mai yawa wadatar ko? Amma yana so ya sa magana ne tsakani don ya wawantar da kan mutane. An gane? Sai ku ji Abu Hayyan ya ce walizalika qala Sibawaihi fal kalimu ismun wa fi'lun wa harf. Abu Hayyan ya ce wa tasmiyatu ja'al zalika al-lafz dalilan ala zalika al-ma'na faqad ittadahat al-mubayana bayna al-ismi wal musamma wat tasmiya. An gane? Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ku ji yadda yake wasa da hankali din yayi sata. Kaga dama barawon zai sata, ba wasa da hankali mutum za ka yi sata ba zai yi ba. Ka zo kaka kawai ka sa hannu cikin aljihun mutum ka ɗauki abin da kake so, zai yi? Ba zai yi ba. Sai ka dan yi wasa, ka dan yi wani abu dabarar ka, in ka tabbatar ba zai ganka ba tukunna ma za ka yi satar ka. Haka ne ko? To kaga abin da yake yi a nan kenan. Da Imam Abu Hayyan ya ce fal kalimu ismun wa fi'lun wa harfun, sai ya ce shi ma ya ce al kalimu ismun wa fi'lun wa harfun. Da Abu Hayyan ya ce wa tasmiyatu ja'alu dhalika al-lafz dalilan ala dhalika al-ma'na, shi ma kuma ya ce wa tasmiyatu ibaratun an fi'l al-musamma wa wad'ihi al-isma lil musamma. Sai Abu Hayyan ya ce faqad ittabahat al-mubayanatu bayna al-ismi wal musamma wat tasmiya. Sai ya rarraba maganan ya ce idza zahara al-farqu bayna al-ism, idan zahara al-farqu bayna al-ismi wal musamma fa baqiya ha huna at-tasmiya, fa ha huna salasu haqa'iq ismun wa musamman wa tasmiya. Sai ya daga nan tukunna ya koma kan maganan Abu Hayyan ne yake ce wa idza ja'alta al-isma huwa al-musamma batala wahid min hadhihi al-haqa'iq al-thalatha wala budda. Sai ina bambance. Sai kuma na uku, in ka duba cikin yanzu mun yi bismillah ko? To za mu koma kan ar-rahmani. Da Abu Hayyan ya ce ar-rahman sifatun lillahi inda jama'a. Sai shi kuma ka gani yadda yake canja tsari, ya ce istab'ada qaumun an yakuna ar-rahmanu na'tan lillahi. Ka gani magana ina bambanci yake. Istab'ada qaumun an yakuna ar-rahmanu na'tan lillah. Wayansu suka nisanta kasancewar suna ar-rahmanu siffa ce ga Allah. To ka gani a nan kuma shi kuma ya dawo da ma'anar Abu Hayyan ya ce ar-rahmanu sifatun lillahi inda jama'a. Istaba'ada qaumun an yakuna ar-rahmanu na'tan lillah. Sai ya ce Abu Hayyan ya ce wa zahaba al-a'lamu Abu al-Hajjaj ila annahu badal. Ka gani ya ce wa za'ama anna ar-rahman alam wa in kana mushtaqqan min ar-rahma lakinnahu laysa bi manzilati ar-rahimi wal ar-rahimi. Wa idza sabatat al-alamiyyah imtana an-na'tu fata'ayyana al-badal. Shi kuma Ibn Qayyim Jawziya da ya zo ya yi amfani da wannan damar sai ya canja, ya kawo, ya yi takdimi da ta'khiri, sai ya ce a ar-rahmanu alamun. Ai anan ma hakan aka ce, anan ma aka ce ar-rahman wai za sabatat al-alamiyyatu, shine ar-rahman alam din ai. Wai za sabatat al-alamiyyatu, to anan shi Ibn Qayyim Jawziya ya ce wal a'lamu la yun'atu biha qalu huwa badalun. Anan ma yace wai za thabatat al-alamiyyatu imtana an-na'tu fata'ayyana al-badal. Dama istab'ada an yakuna na'tan din shine idza thabatat al-alamiyyatu imtana an-na'tu din. Haka ne? Sai kuma yace Ibn Qayyim Jawziya qalu huwa badalun. Anan ma aka ce ai fata'ayyana al-badal.
Min ismillahi yadullu ala hadha anna ar-rahman alamun mukhtassun billahi la yushariku fihi ghayruhu, falaysa huwa kasifati allati hiya al-alim. Kaga takdimi da ta'khiri ne kawai yayi. Sai kuma ya sauko Ibnu Abu Hayyan ya ce, Abu Hayyan ya ce, ku ji da kyau dan Allah, wa yadullu ala alamiyatihi wuruduhu ghayra tabi'in lismin qabla. Ibnu Qayyim ya ce wa yadullu alaihi, bai ce ala alamiyatihi ba, shi a nan ya ce wa yadullu ala alamiyatihi wuruduhu ghayra tabi'in lismin qabla, ko haka ne? Ibnu Qayyim ya ce wa yadullu alaihi wuruduhu fil Qur'ani, a nan ace wuruduhu ghayra tabi'in kawai, shi ya ce wuruduhu fil Qur'ani ghayra tabi'in lima qablahu, a can aka ce ghayra tabi'in lismin qablahu. Sai Abu Hayyan ya ce qala Allah ta'ala ar-Rahman 'ala sawa, shi kuma ya ce ka kaunihi ar-Rahman 'ala sawa. Abu Hayyan ya ce qala Allah ta'ala ar-Rahman 'allama al-Qur'an, shi kuma ya ce wa kaunihi ar-Rahman 'allama al-Qur'an. To Abu Zaid as-Suhaili, wai Abu Hayyan ya ce qala Abu Zaid as-Suhaili al-badalu fihi indi mumtani. An gane? To shi abin nan Ibn Qayyim al-Jawziya shi ma ya nakalto ya ce qala Suhaili al-badalu indi fihi mumtani. Abu Hayyan ya ce wa kadhalika atful bayan. Ibn Qayyim ya ce wa kadhalika atful bayan. Abu Hayyan ya ce li'anna al-ism al-awwal la yaftaqiru ila tabyin. Ibn Qayyim ya ce li'anna al-ism al-awwal la yaftaqiru ila tabyin. Abu Hayyan ya ce li'annahu a'rafu al-asma'i wa abyanuha. Ibn Qayyim ya ce fa innahu a'rafu al-ma'arif wa abyanuha. Fi sabilillah. An wannan bai zama barawa ba, babu barawa. To Abu Hayyan kuma ya sake cewa, Abu Hayyan ya sake cewa ala tarahum qalu wa man rahman wa lam yaqulu wa man Allah. Ibn Qayyim ya ce wa lihaza qalu wa man rahman wa lam yaqulu wa man Allah. Abu Hayyan ya ce fa huwa wasfun yuradu bihi sana. Ibn Qayyim ya ce walakinahu wa in jara majra al-i'lan fa huwa wasfun yuradu bihi sana. Ka gani a nan ma a nan an yi takdimi da akhiri. A ƙarshe dai shi ya ce fa huwa wasfun yuradu bihi sana. A farko shi ya ce fa huwa wasfun yuradu bihi sana. Sai maganan na ƙarshen na Abu Hayyan din na ƙarshe wa in kana yujra mujra al-a'lam na Ibn Qayyim al-Jawziyya na tsakiya ne ya ce wa in jara majra al-a'lam. Ina bambanci yake a nan? To haka sace-sace suna nan da yawa. Kai dubunnan sace-sace fa a cikin littattafai guda biyu, kai a gurare kusan dubu, sama da dubu an yi sace-sace. To na fitar da sama da dubu, me zai rage a cikin littafi? Me zai rage? Shi yasa ya kamata mu tara su, mu yi mukarana kamar yadda na yi su haka. Kun gani? Za mu tsage guri a tsakanin su, mu kawo na Abu Hayyan, mu kawo na Abu Ibn Qayyim al-Jawziya, saboda in ba a hakan ba dolaye ne ba za su gane ba. A haka ya kamata mu ganar da su cewa sace-sace ne zalla, sace-sace ne. Ai sai da na karanta shi daga bango zuwa bango, na karanta tafsirin nan daga bango zuwa bango, na gano inda ya sata, na gano inda ya sata. Ai in baka karanta wannan da wannan din gaba ɗaya ka fahimci me yake ciki ba, ba za ka san inda aka sata ba. Ta yiwu ma kai jiya ne ma da sai da na faɗa ka je ka duba. Shekaru nawa nake mura'atin wannan magana. Abin da ya bani mamaki, da ya bani mamaki, sai da na ɗauka littattafan guda biyu gaba ɗaya, in ɗauki maganan nan in je kai tsaye inda ake tsammanin za a samu magana, in je kuma in samu, in ɗauki nan in je in samu. Shi yasa duk cikin littafin an yi zane-zane, duk cikin littafin sai da na yi zane-zane, duk cikin littafin sai da na yi zane. Nan in ajiye numba a guri kaza, a tafsirin a guri kaza, a littafin a guri kaza, a tafsirin a guri kaza, sai da na yi zane-zane cikin littattafan gaba ɗaya. Kuna gani?
Sai da duk na yi zane-zane su. Kuma ka zo ka ce mun bai yi sata ba. Ta ina? Akwai wasa da hankalin mabiyansu. Akwai wasa da hankalin mabiyansu. Wannan ɗin ya kamata a riƙe shi saboda duk karatun da muka yi a ɗauke shi a bisa tsari na ɗaya, na biyu, na uku, a haka za mu tsara mu tafi. Saboda ka san dole ya sai an yi ɗan hankali da su. An bi su a yadda hankalin su yi. Tukunna za a ganar da su. To, shi yasa Abu Hayyan ne shine farko wanda ya yi wa Ibn Taymiyyah raddi. Raddin da ya yi wa Ibn Taymiyyah shi ma shi ya irga shi ma cikin ya irga Ibn Taymiyyah ma cikin marasa hankali ne, wanda ba su da hankali. Wannan shine tafsirin nasa na Abu Hayyan. Kun gani ba? A farkon littafin ne ya fara yi ma Ibn Taymiyyah raddi. Kuna gani? Mukaddimarsa, a mukaddiman nasa ya fara yi wa Ibn Taymiyyah raddi. Kun gani ba? Shi yasa man na rubuta na cewa radduhu ala Ibn Taymiyyah. Ka gani ya ce? Wannan ma ya nuna maka cewa na bi littattafan gaba ɗaya. Yake cewa wa kad jarrabna al-kalama yawman ma'a ba'd man asarana. Yana nufin Ibn Taymiyyah. Fa kana yaz'umu an ilm at-tafsir mudarran ila an-naql li fahmi ma'ani rakibihi bil isnad ila Mujahid wa Tawus wa Ikrima wa adrabihi. Yace wa anna fahm al-ayati mutawaqqifun ala dhalik wal ajabu lahu. Kaga yana mashi yana ba ma Ibn Taymiyyah yana bashi mamaki saboda jahilci. Yace wal ajabu lahu أنه يرى أقوال هؤلاء كثيرة الاختلاف متباينة الأوصاف متعارضة ينقض بعضها بعضا. ونظير ما ذكره هذا المعاصر أنه لو تعلم أحدنا مثلا لغة التركي إفرادا وتركيبا حتى صار يتكلم بتلك اللغة ويتصرف فيها نثرا ونظما، ويعرض ما تعلمه على كلامهم فيجده مطابقا للغتهم قد شارك فيها فصحاءهم، ثم جاءه كتاب بلسان التركي فيحجم عن تدبره وعن فهم ما تضمنه من المعاني حتى يسأل عن ذلك السنكرة التركي أو سنجار. ترى مثل هذا يعد من العقلاء. Yace irin wannan mutane masu hankali, kuna ganin su masu hankali. Yace wa kana hadha al-mu'asir يزعم أن كل آية نقل فيها التفسير خلفا عن سلف بالسند إلى أن وصل ذلك إلى الصحابة. ومن كلامه أن الصحابة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تفسيرها هذا، وهم العرب الفصحاء الذين نزل القرآن بلسانهم. وقد روي عن علي كرم الله وجهه وقد سئل هل خصكم رسول الله بشيء؟ فقال ما عندنا غير ما في هذه الصحيفة أو فهما يؤتاه الرجل في كتابه. وقول هذا المعاصر يخالف قول علي رضي الله عنه. وعلى قول هذا المعاصر yana nufin Ibn Taymiyyah يكون ما استخرجه الناس بعد التابعين من علوم التفسير ومعانيه ودقائقه وإظهار ما احتوى عليه من علم الفصاحة والبيان والإعجاز لا يكون تفسيرا حتى ينقل بالسند إلى مجاهد ونحوه، وهذا كلام ساقط. Wannan magana ya ce wannan maganan Ibn Taymiyyah nan maganan banza ne. Ka gani a cikin ma ba a nan kadai ba ne yake masa raddi, duk ayoyin sifat in ya zo yawancin su sai wa Ibn Taymiyyah raddi kafin ya wuce. Kuma a lokacin sa ne, a zamanin su ɗaya ne, kuma su Ibn Qayyim din suna kallon shi, in sun isa su yi rubutu mana su gani. Ai kowa ya san inda yake wasa. Shi da yake sata a cikin littattafansa ya isa ya masa raddi? Eh? Abu Hayyan ba ƙaramin mutum ba ne. Abu Hayyan malami ne wanda Allah ya koya, Allah ya bashi fannin larabci kamar mala'ika Jibril. Kamar ban ce shi ma mala'ika Jibril ba ne ba, a'a. Yadda ya san larabci, yadda ya fahimci larabci, an yi ittifaki a zamanin malamin nahu ƙarshe ne. Shi yasa baka yi saka yi magana a babin raddi a gare shi ba, a'a, sai dai kawai ka yabe shi ka wuce. An ka yabe shi ba zai magana ba, ya dariya sa ka wuce. Amma an ka yi wani rashin kunya ba to ka shiga. Abu Hayyan mutum wasa ne? To kaɗan daga cikin almajiran irin su Busiri kenan nake nufi. An gane?
Manufar kenan. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.